Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin mu amsa tambayoyi, muna roƙon 'yan uwa musulmi a ko'ina a duniya addu'a ta musamman ga malaminmu Sheikh Abdulwahab Abdallah Abu Abdallah, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, akan rashin lafiya da yake ta fama da ita a cikin waɗannan kwanaki. Muna fatan a masa addu'a Allah ya tashi kafaɗunsa, Allah ya inganta lafiyarsa, Allah kuma ya sa yana da ƙarfin gwiwa da dama da zai zo ci gaba da da'awa da faɗakar da mutane zuwa ga hanyar Allah. Malam yana kwance a asibiti, baya gida, da aka yi masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Muna fatan Allah ya inganta masa lafiyarsa, mu ma ya ba mu lafiya gaba ɗaya, da sauran malamanmu na sunna da suke ba su da lafiya duka, marasa lafiya cikinmu Allah ya ba su lafiya, wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya kyautata makwancinsu, kuma Allah ya sa aljanna makoma gaba ɗaya. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana tambaya ne akan gado. Wai mutum ne ya mutu ya bar yara da mata da iyaye da 'yan uwa na jini. Yana so ya ji suwaye da suwaye ne za su ci gadon shi wannan mamaci. To, idan Zaidu ya mutu ya bar iyaye, mana ya riga iyayensa mutuwa, to wannan babu wani jayayya, ubansa da uwarsa, babansa da mamansa za su ci gadonsa. Uba baya hana uwa ta ci gado, kamar yadda uwa ma ba ta hajabin uba ta hana baba ya ci, kowa da matsayinsa. Kun fahimce ni? To amma uba yana hana kaka ya ci gado, kamar yadda uwa ma tana hana kaka. Abinda nake nufi, idan mutum ya mutu ya bar mahaifinsa da kuma mahaifin mahaifinsa, kuma mai kuɗi ne shi, kenan ya mutu ya bar kakansa da babansa. To a nan gurin an zo rabon gado, sai a cewa kakansa ya yi haƙuri, babansa ya masa, wato ɗan kakan shine baban mamacin, ya masa hajbu hirman za mu ce kenan, ya yi masa hajabi, ya haramta masa cin gado a lokacin gaba ɗaya. A lokacin da kakan da uban, wane ne ya fi kusa da mamaci? A uba ko? To ku riƙe ƙa'ida, kullum idan an zo rabon gado, wanda ya fi dab da mamaci, wanda ya fi kusa, in an samu mutum biyu uku, wanda ya fi kusa da mamaci to shine yake cin gadon shi. Duk wanda ya ɗan nesanta da mamaci, to ko yaya, to shi ma ya nesanta da cin gado. Haka idan akwai uwa mahaifiyarka kai, to ita ma mahaifiyar taka tana da uwarta, to sai ka mutu, Zaidu ya mutu kai, to wannan mahaifiya ta kori uwarta, ba za ta zo ce yau ke ɗin ma ai ni na haife ki, kika zo kika haifi wannan, ku raba da ni. A'a, a nan gurin sai a ce duk sun zo sun shiga layi, sai a ce wa ya fi kowa kusa da mamaci? Yawwa. Abu na biyu, to mutum ya mutu ya bar 'ya'ya da maza da mata, sannan ya bar 'yan uwa. Me 'yan uwa? Ya bar yayansa, ya bar ƙaninsa, sannan ya bar a watakila a ce kawunsa ma. A bisa ka'idar da na baku, Yanzu tsakanin ɗanka da ƙaninka, ɗanka na cikinka da kuma ƙaninka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wa ya fi kusa da kai? Ban ji ba. Ɗanka. To idan ƙaninka ya zo, ɗanka ya zo, za a raba gadonka bayan ka mutu, to ɗa yana koran ɗan uwa. Kun fahimce ni? Shi ɗan uwa yana cin gadon ɗan uwansa ne idan ɗan uwan bai taɓa haihuwa ba, ko kuma ya haihu ‘ya'yan sun mutu. Da haka duk wanda yayansa yake da kuɗi, na'am, duk wanda yayansa yake da kuɗi kuma yayan nan nasa ya tara ‘ya'ya, to gaskiya ‘ya'yan nan sun maka illa, wala ba ka ci komai ba. Kun fahimta? Sai dai in ya mace ce ya bari, ita tana da rauni dama, ita ba za ta cinye gadon gaba ɗaya ba, ita tana iya yin tarayya da waye, tana iya ita ya mace, kamar misali mutumin da ya mutu ya bar 'ya'ya mata, ko misali ya bar 'ya mace, to ga kuma ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya ko yayansa, to wannan suna iya tarayya da wa? Da 'ya'ya, amma mata. Amma namiji illa yake ba ƙarama ba. Sai kai haƙuri, ko kuka yi tara dukiyar Alhaji, ko kuka yi ta wahala kafin a haifi 'ya'yan nan, ko kuka yi komai, amma wallahi yaro nan ko jariri ne zai ɗaga ka sama ya buga ka ya kwashe dukiyar, kai ka zama ɗan kallo. To sannan idan aka samu 'yan uwa guda biyu, da ɗan uwan mamaci uwa ɗaya uba ɗaya, da kuma ɗan uwan mamaci da suke uba ɗaya ko suke uwa ɗaya, to shi kuma ɗan uwan mamaci uwa ɗaya uba ɗaya kora yake, bai da kirki, yana zuwa shi kuma shine yake cin gado. To sannan mata, ita mata ƙani bai isa ya kore ta ba, ɗa bai isa ya kore ta ba, uba ma bai isa ya kore ta ba, tana da ƙarfi ita ma, tana da 1/8. Me 1/8? Idan Alhaji ya mutu ya bar miliyan 8, to automatically ko ba ku je kotu ba, kawai miliyan 1 na matarsa ce. Idan kuma matan su nawa ne? Su huɗu ne, to za su yi fa tarayya ne a cikin me? A cikin miliyan 1. To gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mata ba sa son kishiya. Ku ganewa ne ba kwa yi. Allah kuwa, Allah ya sa kana da biliyan 8 ka mutu, in matarka ita ɗaya ce daga kai sai ita a Abuja ko a Lagos, automatically za ta ci nawa? Biliyan 1. Wannan hukunci ne da yanzu ina magana kawai in lam yakul lahu walad, in bai da yaya. To amma idan su biyar, su huɗu ne fa, haka za a ɗauko biliyan 1 nan a kasafta musu. To ku yi musu uzuri, in ka ga mace tana gigita za a yi mata kishiya, musamman matar mai kuɗi ba ta bari a yi mata kishiya, saboda me? Akwai tanadin da ta yi. Kuma kun san me? Yawanci fa mata gani suke miji ne zai riga su mutuwa. Kai ma, kai da kanka ma gani kake yi kawai matarka dai za ka riga ta. Kuma ina so na gaya muku wani abu, ku lura, ku je ku bincika. Kun lura da cewa mata sun fi daɗewa? Ko ba ku ce gaskiya ba ma haka ne. Ku tsaya ku lura. Kun lura da cewa mata sun fi daɗewa? Duk lokacin da aka haɗa gida aka yi aure, insha Allah sai dai ka ji Alhaji ya mutu ya bar mata, Alhaji ya mutu ya bar matarsa, wane ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'ya. Yawanci su ake mutuwa a bari da wahala. Yawanci mutuwa muke mu bar matanmu. Wani irin rai ne da su mai tauri da baya tafiya da wuri.
Yawanci ana samun mutum matarsa ta mutu, amma kafin ka samu mutumin da matarsa ta mutu, sai ka samu macen da mijinta ya mutu bila adadin. Kuma in kana so kai wannan statistic din, ka zo masallaci ka ce a ɗaga ma hannu duk wanda matarsa ta mutu, duk wanda matarsa ta mutu ya ɗaga hannu, za ka ga ba su da yawa. Amma ka je makarantar islamiyya ko taron mata a unguwa, ka ce duk wanda mijinta ya mutu ta fito ta ɗaga hannu, wallahi sai sun cika maka unguwa. Wannan wani saƙo ne da ya kamata mu fahimce shi sosai, kuma mu tsaya mu kula da iyalinmu, mu yi tarbiyya ta ƙwarai. Don galiban waɗannan matan da kake gani su ne dai ake mutuwa a tafi a bari. Tana jinyarka, ita za ka yi wasiya, ka ce mata, "Hajiya, da Allah a kula da kaza, da Allah." Kai ka san za ka riga ta, ita ma ta san cewa za ka riga ta. Kaɗan ne daga cikinsu suke mutuwa da wuri, ko ta dalilin haihuwa ko larura. Allah sa mu cika da imani, Allah kuma ya ƙara mana lafiya da imani gaba ɗaya. Allah sa mu binne matanmu gaba ɗaya mu riga su, su riga mu. A'a, ba ku ce amin ba? To kai yanzu wani tambaye ka, an baka zaɓi da binne ka da ka binne, wane ka fi so? Wanda ka binne ko? Da jinkiri da imani da salatin annabi. Allah sa mu cika da imani. Wani ya ce ai an ce wai duk wanda ya samu kabbarar harama tsawon kwana 40 to zai samu aljanna. Eh, in ya mutu da imani ba? Eh, in ya mutu da imani zai shiga aljanna ko mun daɗewa. In an ce mutum fa zai shiga aljanna, ba wai ana nufin yana mutuwa zai shiga aljanna ba. Ma'ana ko mun dai ko mun daren daɗewa dai zai shiga aljanna. Kuma ana faɗin irin wannan saboda zaburar da mutane su rinka riskan kabbarar harama a masallaci. To sai ya ce wai shi ya saita kwana 40 ɗin nan, to amma sai ya makara. Don ya samu wannan sai ya makara, an riga shi kabbara harama, sai ya yi dabara, sai ya samu wasu ya ce su zo a yi jam'i don ya samu mai kabbara harama da wannan liman. Ya ce shi ma yana ciki? A'a, baka ciki. Tunda ai ba da limamin ratibinka ka samu ba. In mun tafi akan ingancin haka ɗin. Kuma ina so ku lura da wani abu guda. Wasu mutane suna riƙe irin waɗannan hadisai su zo su rinƙa yin sakaci akan addini. Kawai mutum da ya ji an ce masa wai a iyaye kakanni suna faɗa da malamanmu na gargajiya, in ka samu kabbara guda 40 kai za ka shiga aljanna. In ya saita 40 ɗin nan sai kama shakiyanci kuma. Gadaransa ya riga ya yi 40. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ka kula da kyau. Za a iya cewa za ka shiga aljanna, wallahi sai ka shekara 300, 3000 kafin ka shiga aljanna. Eh, za ka shiga, amma sai ka daku kafin ka shiga. To kaga ai babu, akwai damuwa. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. Tambaya ta a nan ita ce, menene hukuncin kuɗin mining ɗin Pi Network a addinance? Muna sa ran gobe za ta fashe insha Allah. Gobe ne za ta fashe ko? To ka bari in ta fashe ɗin sai ka zo ka yi tambaya insha Allah. Sai ta fashe sai ka zo sai mu baka fatawa in Allah ya so yadda. Kuna nan ba ku da wayo har yanzu. Ni tun da nake jin wannan abun ana za ta fashe nan, ni har yanzu ban ji ta fashe ba wallahi. In za ku je ku yi sana'a ku nemi kuɗi, ku je ku yi sana'a gaskiya ku nemi kuɗi, kun ji. Wannan ya ce ina neman 'yan uwa al'ummar musulmi su taya ni da addu'a, Allah ya bani jari da zan fara sana'a, ni ma na dogara da kaina. To Allah ya baka, Allah ya bamu gaba ɗaya. Kowa Allah ya rufa masa asiri ya bashi yadda zai yi. Ka dage da addu'a, ka dage da ibada, kuma ka dage da neman kuɗi. Eh jama'a, duk wanda yake so ya samu kuɗi fa ya je neme su. Yawwa, ba a zama, a fita a fafata kawai. Aikin ƙarfi ne, sana'a ne, kasuwa ne, noma ne. In dai kana so ka samu kuɗi, ka je ka nemo su. Yau ba alaƙa tsakanin ustazanci da samun kuɗi ko rashin samu, kawai ka je ka nema. Yawwa, mutum ya zo ya zauna ce a taimaka mai da addu'a ya samu kuɗi, bai je ya fita ba. A'a, tumasanci da zaman roƙo da kwanciya a gida Ba a fita a je a nemo da mutuwar zuciya da roƙe-roƙe, wallahi ba zai kai ka ko ina ba. Amma in ka sa himma da ƙoƙari kana ta bugawa ana ta yi, to sai an yi haƙuri. Matsalar mu samarinmu matasa gaggawa, yanzu yanzu sai na samu. Kana ganin alhajinka tun da ka tashi kake ga yake zuwa kasuwa yau sama da shekara 30, 40, 50, amma ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza. Kana ganin wani abokinka tun da kuka tashi neman kuɗi yake yi, amma ya tara kuɗin nan, sai da yi wata doguwar tafiya kafin ya samu wannan. Shikenan kai kawai ka ce wai yau yau ɗin nan kai ma kana so ka samu wannan kuɗin, ai dole sai ka bi wannan hanya. Ba yanda za a yi jariri kawai uwarsa tana haifarsa kawai ya miƙe ya zama saurayi matashi ya kama neman aure, dole sai ya yi haƙuri. To shine matsalar yaranmu matasa, gaggawa. Me gaggawa? In an sa shi a shago ya ta satar kuɗi, wai shi yana so ya maza maza ya kuɗi, shi ma ya saci kuɗi ya gina gida, ya saci kuɗi ya hau abin hawa, ya saci kuɗin mai gidansa, ya tara jari a ɓoye, yana gaggawa ya samu ya yi da wuri. Ba inda za ka je, haram ba inda za ta kai ka, bala'i kake tara kanka da masifa. Kai haƙuri, ka bi hanyar da ake bi, ka lallaba. Kai ma zo akwai lokacin da za ka zama wani. Shikenan ka fita nema, fita kasuwa, fita sana'a, nemi Allah ya baka lafiya, buga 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 ka gani Allah zai baka yadda zaka insha Allah. Kuma akwai hanyoyi na nema sosai suna nan, Allah bai rufe su ba, musamman mu dai a nan Kano. Kano garin nema ne, akwai albarka a garin nan. Ba za ka san wannan ba sai garin Allah ya waye, ka je hanyar Wudil ka ga yadda motoci suke shigowa, masu shigowa neman kuɗi, ka ga yadda babura na adaidaita sahu da babura waye suke shigowa da motoci. A nan za su yi sana'a su samu abin da za su ci, su fita su bar mana garin, su bar mu da baccin safe. Fita hanyar Gwarzo ka gani yadda ake fita in magariba ta yi. Fita hanyar Ɗanbatta ka ga gusulan bala'i a Kurna, duk baƙi ne sun zo sun nemi kuɗi sun fita. Amma kai ɗan Kano ɗan cikin gari kana nan sai dai ka wanke wando ka kwanta ka yi bacci, gobe da safe kana jiran ɗumame. Yarinya budurwa a gidanku ta je ta ce a bata kuɗin pampers, kai ma kuma ka je ka ce a baka kuɗin me ne ban sani ba za ka karɓa, ko kuɗin part kai nake so in ce. Akwai abun kunya gare ka wallahi. Kullum ta takaffafin nas, a baka a baka a baka. Fita kai aiki, fita kai sana'a, fita ka je ka nema. Duk wanda ya fita ya je nema Allah zai bashi. Idan har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai zauna a gida ba, ya je yayi kiwo ba, kiwo fa ya je, ka duba wahalar kiwo, ya je kiwo ana biyan sa ba. Duk kun manta wannan. Idan manzon Allah da kansa ya ɗebi kaya ya ɗora akan raƙumi ya tafi ƙasar Sham, ya je ya kasa kaya, annabi ya je ya kasa kaya a matsayin sa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan ya rufa kansa asiri, bai tsaya yana roƙon mutane ba. Ya wani mu zai zo ya zauna? Idan Umar zai je ya noma, idan Umar zai je kasuwa, sai na Umar fa kasuwa yake zuwa ya je buɗe shago fa yana jira. Umar, Usman bin Affan fa dan kasuwa ne, kaya yake zuwa ya je ya siyo, ya saro kaya ya zo ya kasa a bashi riba. Ali bin Abi Talib fa har dako yayi, dako ɗin nan na kasuwa ya ɗauki kaya ya loda dan ya rufa kansa asiri. Amma yaro ƙarami sai ga da ƙarfinsa da lafiyarsa ya zo yana roƙon 2000, 3000. Kana jiran babanka ya tura maka recharge card, kana jiran mahaifiyarka ta tura maka 1000. Yunwa ta dame ka, ba a yi abinci a gida ba. Ga lafiya ga ƙarfi Allah ya baka, ga dama Allah ya baka, kaki zuciyarka ta mutu. Kuma kowa ya dogara wai karatun boko ya zo ya samu aiki. Wannan gwamnatin wannan su ma an yunwace suke wallahi. Allah nake gaya muku wallahi abin taɓarewa yake da lalacewa. Maganar samun aiki lalacewa yake, taɓarewa yake. Da haka mutane ma ku tsaya kawai ku koyi sana'a kawai. Da wannan ne ƙasar China tafi ƙarfin kowa, sana'a China. Wani ya nuna min wani gari a China, ya ce kaga wannan garin malam, duk mota da kake gani irin hoho hoho gari ne guda gaba ɗaya kawai kowa ita yake kerawa. Kamfanoni ne kawai hoho suke irin hoho ɗin nan, manyan motoci da mai bodi biyu da mai bodi ɗaya, ba abin da ba sa yi. Muna zaune mun kashe zuciyarmu, ba mu da creation, ba mu da tunanin yin sana'a. Muna noma tumatir a nan amma ba mu da kamfanin tumatir. Masu kuɗinmu ba za su yi ba, sai dai a tura mana Lagos.
Su je su gyaro shi su kawo. Yanzu shinkafa fa, sai mu noma shinkafa a nan, su Lagos, su kudu, su Ibadan ba su da ƙasar noma shinkafa. Sai suka mana dabara, sai mun gama wahalar, su kuma sai suka je suka buɗe kamfanin sarrafa shinkafar. Sai mu zo sai su saye ta a kaka arha, sai su je kamfanonin sai su gyara, su sa musu chemical, su sa a buhu, sai su daɗa lodo su a tirela, sai a kawo mana mu daɗa siya. Kamar yadda Najeriya take da man fetur a cikin ƙasa a banza, a cikin ruwa a banza, ba ta da kamfani da refinery da za ta tace shi, haka za ta ɗebi gurɓataccen wato man fetur ɗin da arzikin da ke cikinsa, da kwalta da baƙin man da ke cikinsa, da menene, da iskar gas da take cikinsa. Fetur albarka ne. Haka za a loda wa jiragen ruwa a kai wasu ƙasashe, su sai su je su tace, sai su dawo mana da man, sai kuma mu kuma mu saya. Su ɗebe kwalta ɗin, su ɗebe man iskar gas ɗin, su ɗebe kaza, su ɗebe kaza, sun ɗebe arzikin. Wasu kuma wasu wayo a cikinmu sai suka je suka buɗe kamfanonin da ake tace man a wasu ƙasashe na Najeriya, tunda mulki yana hannunsu, sai suke turawa can, sai su sayarwa kamfanin, sai kamfanin sai ya siya, sai suka dawo kuma su sayarwa Najeriya. Duk haka muke zaune muna kallo da 'yan siyasanmu da sarakunanmu da komai, ga ƙasar noma, ga komai. Zaluncin da ake a ƙasar nan na Allah ya isa ne. Allah ya tara mana arziki, Allah ya ba mu hanyar noma, Allah ya ba mu hanyar sana'a, Allah ya ba mu hanyar kaza, amma ina? Duk wani wake mai kyau da ka gani, ba mu muke cin waken nan ba, za mu noma shi a nan, Lagos ake kai shi da Ibadan. A can Inyamuri yake cin wake mai kyau, mu sai dai a kawo mana mai kwari shi muke ci. Ka ci alalin cikin ka, ka kwana kana tusa wallahi, saboda mai kyau din an ɗauke shi. Duk bujimi lafiyayye, ƙoshashen bujimi, wallahi al'azimu na gaya muku, ku je abbatuwa ku gani dabbobin da ake yankawa, ku je duk garin da ake yankawa, duk lafiyayyun dabbobi, manya-manyan bujima na miliyan kaza na kaza, ƙosassun bujima, a tirela ake loda su a kai su kudu. Su suke cin nama mai kyau lafiyayye. Shi a kudu ba wanda zai ci abinci ba nama. Ni ko ni da kai talakawa miskinai, wani wasu wata guda ma bai kashin miya ma ba, kashin miya ba a yi. Su aibu ne a gurin su a ci abinci ba nama. Muna zaune malam, talauci ya tinkare mu, abubuwa sun lalace, bakin ciki, ina da damuwa da bacin rai a cikin zuciyata wallahi alazimu nake ga wallahi. A duniyar babu, ba mu hanyar neman, babu mutum, manyan mu sun kisa taimake mu, abubuwa sun lalace. In ka duba juice da ake sha, sai ga daga kudu ake kawo juice ba, dan juice ɗin nan da ake sha ana biki. Mun kasa zuciya, ka kasa ganin wani juice ne ake yin sa a Bompai ko a Kano, babu. Wallahi malam, yanzu nama muna da dabbobi, sai dai kasuwar dabbobi kam, Malam Madori, a'a ina ne, ina ne, ina ne, Yobe, wane ne duka. So sai suka je suka yi kamfanin sarrafa nama, sai su zo su sai dabbobin, sai su je su yanka su, su cire fatar, su gyara ta, su fidda ita ƙasashen waje, sai a yi muku takalma, sai ku zo kuna saya tsada. Sannan naman sai su mai da shi a kwali, su sa shi a leda, su buka mai stika, sai a kawo muku, sai masu kuɗin ku je suna layi a manya-manyan sto suna sayan naman. Ba mamaki naman na dabbar Maiduguri ne aka kai ta, aka gyaro ta, aka dawo da ita. Kai me yasa ba za ka yi ba? An kashe mu murus. Airport ɗinmu nan da kake gani, yan jiragen da suke sauka, manyan jiragen da suke abu nan, babu, duk an dakatar da su. Namu ne ɗan arewa ya hau lokacin da ya hau ɗin, mai kun ya gyara mana, babu. Ka je Lagos ka ga yadda ake harka, jirgi ya hau ya tashi, jirgi, duk wasu manyan jirage na ƙasashen waje da suke zuwa da business da harka da waye a can ne. Domestic ɗinsu, airport ɗinsu na yawo a cikin ƙasa ya fi namu nan gurin. Nan a bushe, sai shanu suna kiwo. An kashe mu wallahi, ina gaya muku saboda ku samari ne matasa, dole sai mun tashi wallahi mun shirya. Duniyar ba za mu rayu ba fa sai mun same ta. To sun shirya wa samun duniyar, kar mu zo mu wayi gari nan da 'yan shekaru su mai da mu almajirai. Wallahi malam, almajirai. In karatu ne sun fi mu fita waje su je su yi karatun. In yanzu damammaki ne a gwamnati, yanzu ko mafarki kake daman tuntunin sun maka nisa. In za a ɗebi ma'aikata kaza, in ka ga listin gaba ɗaya sai ga sai an jero mutum 47, sai ga can wani mutum ɗaya Muhammadu. Sun tafi. Muna nan muna zaune, sai bara, sai roƙo, sai tumasanci.
Sai in an zo fita bal ka gan mu a cike, ko an yi haɗari ɗan adaidaita ya karo da yaro, sai ga mutum 3,000 suna tsaye suna jira. Kuna ina? Ba sana'a, ba aiki. Ga daji a banza nan, ga ruwa yana ta ambaliya, an ƙi a fita, kowa ya zauna a gari. Wallahi matasa, idan ba ku shirya ba, ƙasar nan ko Allah zaman ta ya gagare mu. Kuma 'yan kudun nan da kuke gani a kimɗa suke, a shirye, sun shirya wa yadda za su ci gwamnatin nan sosai. Mu kuma wanda suka riƙe kawukan, amfaninmu a wajensu idan sun zo neman siyasa da ƙuri'a shine kurin amfaninmu a wajensu. Allah ya mana afuwa, Allah gyara halinmu, Allah sa mu cika da imani, Allah sa aljanna makomar mu. Insha Allah, kamar yadda aka sanar, wannan darasin shine darasin ƙarshe a wannan shekara, sai kuma bayan sallar azumi insha Allah watan Shawwal a ji sanarwa inda rai da lafiya, sai mu dawo kuma a ci gaba da fafatawa. Yanzu karatu ɗaya ne sauran mana, karatun Jami'ar Bayero, Riyadu Salihin, gobe insha Allah. Allah ya sa mu yi azumi lafiya, mu kuma yi ibada lafiya, kuma ya sa muna da nisan kwanan da za mu dawo mu ci gaba da bugawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.